Rahotanni yanzu haka sun tabbatar da rasuwar Alhaji Obobo, wato mutumin nan ɗan Najeriya wanda ya je ƙasar Saudiya akan keke. Alhaji Aliyu kenan, wanda aka fi sani da Alhaji Obobo, wanda ma'abocin tuka keke ne mai kafa biyu, kuma yakan yi tafiye-tafiye masu nisa a kansa. Inda da safiyar wannan rana rahotanni suka tabbatar da rasuwarsa a gadon asibiti a garin Jos. Guda daga cikin manajojinsa, wato manaja Khalifa, shi ne ya tabbatar da wannan rasuwar tasa, wanda ya wallafa a shafinsa tare da addu'ar Allah ya ji kansa da gafara. Alhaji Obobo dai guda ne daga cikin 'yan Najeriya wanda ya taɓa yin tattaki a kan keke mai ƙafa biyu har zuwa ƙasar Saudiya, wanda hakan ta sanya ya sami yabo daga al'umma da dama da kuma lambar karramawa. Baya ga nan ne, bayan ya dawo Najeriya, ya fara zagaye wasu daga cikin jihohin Najeriya duka akan wannan keke ba tare da gajiyawa ba, wanda ya mai da jihohin Najeriya kamar shiga kasuwa ka fito akan wannan keke nasu da yake kewayawa. Da al'amarin ke ci gaba da ɗaukar hankalin mutane da kuma ba su mamaki, wanda da dama ake ci gaba da yi masa mabambantan addu'o'i da kuma ba shi lambar yabo. Zuwa yanzu rahotannin sun tabbatar da Allah ya karɓi rayuwarsa bayan gajeriyar jinya da ya yi akan gadon asibiti. Kafin rasuwarsa dai ya kasance fitaccen mutum wanda duk inda ya wuce akan gane shi, tare da ƙoƙarin ɗaukar mabambantan hotuna da shi a yayin da yake zagaye jihohi daban-daban a Najeriya da kuma ziyartar mabambantan mutane. Zuwa yanzu dai tuna al'umma suke ci gaba da nuna alhininsu tare da addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna ce makomarsa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.